Karo na biyu Iran ta sake tura wani jirgi bayan an harbe na farko, to shin idan an harbe na biyun za ta ƙara tura na uku? A karo na biyu ƙasar Iran ta ƙara tura jirgi mara matuƙi zuwa sararin samaniyar USS Abraham Lincoln a tekun Arabian Sea. Na farkon da ya riga da an harbe shi, yayin da ƙasar Iran ta tabbatar da cewa ya riga da ya aike mata gaba ɗaya da bayanan sirrin da ya ɗauka kafin su kai ga harbe shi, yayin da ita kanta ƙasar Iran ɗin ta ƙara aika wani ɓangare na jirgi na biyu, wanda shi ma wannan jirgi mara matuƙi ne makwatankwacin wannan Shahed 139, yayin da yake yawo a kusa da sararin samaniyan wannan Abraham Lincoln ɗin da ke a cikin wannan teku na Arabian Sea a karo na biyu bayan an farmaki wancan. Wannan gagarumin al'amari ne ƙwarai da gaske, wanda kuma hakan yana nuni da cewa ita kanta ƙasar Iran ɗin tana zargin akwai wani gagarumin al'amura da ake shirya mata, yayin da bayan an farmaki na farko an lalata shi, amma ya riga da aika bayanan sirri, ta ƙara tashin na biyu zuwa wannan yanki. Hakan me ke shirin faruwa ne? Shin Amurkan za ta ƙara farmakan na biyun ko yaya? Shin in ta farmake shi me zai iya faruwa? Hakan za a kira shi da neman tsokana ne, ko kuma Iran tana ƙoƙarin kwaso wani bayanan sirri da wani al'amura da take tunanin yake shirin faruwa, ko ana shirin kai mata farmaki, yayin da ita ma a ɓangaren China take sanar da ita wasu bayanai, yayin da Iran ɗin ta tura wannan da kanta a karo na biyu duka a yau? Hakan me ke shirin faruwa ne a yayin da ake shirin tattaunawa ta ɓangaren sulhu, kuma ga wannan takaddama tana nema ta fara tashi a ɓangaren ruwa? Me Amurka take tunani da take harbe waɗannan jirage? Me yasa kuma Iran take turo waɗannan jirage? Me ya kawo wannan al'amari, 'yan uwa? Ku faɗa mana ra'ayoyinku a comment section, kada ku manta kuma na share, like da comment. Wannan rahoto yana zuwa daga Hausa Global News.